Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 25 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 27 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta zargin da gwamnatin soja ta jamhuriyar Nijar ta yi na haɗa kai da ƙasar Faransa domin ɗaukar nauyin ta'addanci da nufin rusa ƙasar. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar jiya Alhamis. Ya ce babu ƙamshin gaskiya a zargin da gwamnatin soja ta jamhuriyar Nijar ta yi na ɗaukar nauyin ƙungiyar Lakurawa, yana mai cewar Najeriya da jami'an soji ta himmatu ne wajen ganin an yaƙi ƙungiyar. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya sake jaddada cewar mutanen da aka hallaka a jihar Sokoto 'yan ta'adda ne. Janar Musa ya tabbatar da haka ne bayan da ya ziyarci jihar Sokoto da ake zargin jami'an sojin saman Najeriya sun hallaka farar hula 10 a ƙauyuka biyu da ke ƙaramar hukumar Silame a jihar ranar Laraba. Ƙungiyar tsaro ta Nigerian Peace Unity and Progress ta zargi wasu iyaye da nuna wa 'ya'yansu soyayya fiye da kima, wanda hakan kai kaiwa ga daina ganin laifin 'ya'yansu. Babban kwamandan ƙungiyar Ibrahim Adam Isa ne bayyana haka yayin da ake tattaunawa da shi a Matashiya TV. Ya ce da yawan lokuta idan an samu yara sun aikata laifi, iyaye ke kan gaba wajen ganin sun kare 'ya'yansu, wanda hakan ke sawa 'ya'yansu faɗa shaye-shaye da aikata daba a Kano. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta roƙi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya sassauta akan tsare-tsarensa saboda wahalar da 'yan ƙasar ke sha. Shugaban jam'iyyar a jihar Sokoto Alhaji Yusuf Dingyadi shine ya bayyana haka tare da mika roƙon, yana mai cewar 'yan Najeriya na fuskantar wahalhalu da matsananciyar yunwa sakamakon tsare-tsaren da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bujiro da su. Babban wato ɗaga gwamnan jihar Jigawa ya rasu kwana guda bayan da gwamnan ya rasa mahaifiyarsa. Abdulwahab Umar Namadi ya rasu a kan hanyarsa ta zuwa Kafin Hausa daga Dutse domin ta'aziyar kakarsa. Ya rasu sakamakon hatsarin mota kamar yadda babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Jigawa ya tabbatar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.